Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa an soma jana'izar manyan kwamandojin sojin Iran da masana kimiyyar ƙasar da aka kashe a hare-haren Isra'ila a farkon watan nan. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Congo da Rwanda a matsayin gagarumin matakin samun zaman lafiya. Wata mata a Najeriya da ke fama da zubar gashi ta shaidawa BBC halin da take ciki sakamakon matsalar wadda ke shafar miliyoyin mata a duniya.
Ciwon ba wai ya dame ni ba, amma yadda wasu zaki ga sun ce wannan ai iska ce, sai in ga ni ban ji daɗin abun ba. Wanda yake da wannan larurar kada ya damu, akwai wanda ma gaba ɗaya jikinsu ba su da gashi har gashin gira.
Muna tafa da ƙarin bayani. To yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. An fara jana'izar manyan kwamandojin soji da masana kimiyya a Tehran, babban birnin Iran, waɗanda Isra'ila ta kashe a yaƙin kwana 12 tsakanin ƙasashen biyu. Hotuna sun nuna yadda mutane da dama suka fito sanye da baƙaƙen kaya cikin alhini suna daga tutar Iran da kuma hotunan mutanen da aka kashe. Za dai a yi jana'izar mutum kusan 60 a yau Asabar. A farko-farkon yaƙin ne Isra'ila ta halaka manyan kwamandojin Iran har da shugaban dakarun rundunar juyin juya hali da babban hafsan tsaro da kuma manyan ƙwararru a fannin nukiliya. Ministan harkokin wajen Iran ya yi tir da abin da ya kira kalaman rashin girmamawa da shugaba Donald Trump ya yi, bayan da shugaban ya yi ikirari cewa ya tseratar da jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei daga rasa ransa. Abbas Araghchi ya ce idan Mr. Trump da gaske yana son a ci mai yarjejeniyar nukiliya da Iran, ya kamata ya daina cewa Mr. Khamenei da miliyoyin mabiyansa fuska. A manhajarsa ta Truth Social, Mr. Trump ya yi ikirarin cewa ya hana yi wa jagoran na a Iran mummunan kisan wulakanci a har-haren Isra'ila, inda kuma ya zarge shi da rashin nuna godiya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da Rwanda, matakin da ya bayyana a matsayin hanyar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin gabashin Congo. Ana kallon yarjejeniyar wadda Amurka da Qatar suka shiga tsakani a matsayin matakin farko na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekara 30 ana gwabzawa, wanda ya yi sanadin mutuwar dubbai.
Washington as well as the DRC and Rwanda.
Wakiliyar BBC ta ce Congo da Rwanda da ma Washington sun yaba da yarjejeniyar da suka ce ta yi nasara kuma za ta tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ga jama'ar da ke gabashin Congon. Bayanai na cewa yanzu babu tabbas kan yadda ƙasashen za su tabbatar da cewa 'yan tawayen da ke gabashin Congo za su mutunta yarjejeniyar ko kuma sojojin Rwanda su janye daga garin. Labaran na zuwa ne daga BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai dakatar da duk wata tattaunawar kasuwanci da Canada a matsayin ramuwar gayya kan shirin a ƙasar ta Canada na gagaba sabon haraji da aka yi hasashen zai janyo wa manyan kamfanonin fasaha asarar sama da dala biliyan 7 cikin shekaru 5 masu zuwa. 'Yan jam'iyyar Republicans da Democrats duka sun soki matakin kasancewar ya shafi akasarin kamfanonin Amurka da wato kamar Google da Amazon. Mr. Trump ya ce a tsokin mako guda ne zai sanar da sabbin haraji-haraji kan kayayyakin da suke shigowa daga Canada. Prime Minister Canada Mark Carney ya ce kasarsa za ta ci gaba da tattaunawar kasuwanci bisa bukatun al'ummar ƙasar. Hukumar kare haƙƙin bil'adama a Kenya ta ce adadin mutanen da aka kashe a lokacin zanga-zanga a ranar Laraba ya karu zuwa 19. Wasu 15 kuma sun yi batan dabo. Dubban masu zanga-zanga ne suka bayyana fushinsu da gwamnatin shugaba William Ruto tare da neman gwamnati ta kwato ƙarshen matsalar, wato ta kawo ƙarshen matsalar da take ci musu tuwo a ƙwarya ta yadda 'yan sanda ke cin zalin jama'a. Galibin masu zanga-zangar sun yi ta ihu suna furta cewa dole Ruto ya tafi, inda kuma suka riƙa daga ganyaye a matsayin adawa ga mulkin sa cikin lumana. Gwamnati ta yi tir da yadda aka yi sata a wata ma'ajiyar taki yayin zanga-zangar, inda ta yi gargaɗi cewa hakan na iya jefa ƙasar cikin matsalar abinci. To labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. An fara jana'izar manyan kwamandojin soji da masana kimiyya a Tehran, babban birnin Iran, waɗanda Isra'ila ta kashe a yaƙin kwana 12 tsakanin ƙasashen biyu. Dubban mutane ne suka halarci jana'izar. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Babba.
Wasu hotuna da aka nuna a kafar talabijin ɗin ƙasar sun nuna yadda dandazon masu makoki suka sanya baƙaƙen kaya, inda suke nuna alhini, a yayin da wasu kuma ke rera waƙoƙi na yaba mutanen da aka kashe da kuma daga tutar ƙasar da mahotunan mutanen. An naɗe akwatunan gawar da tutar ƙasar inda aka kai su dandalin Enghelab. Ta farkon yaƙin da Iran da Isra'ila suka gwabza, Isra'ila ta kashe manyan kwamandojin Iran ɗin, ciki har da shugaban dakarun juyin juya halin ƙasar da babban hafsan tsaron ƙasar da kuma manyan ƙwararru a ɓangaren nukiliya. A ranar Litinin ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran, wanda ya ce zai kai ga samar da dawwammamen zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Hakan kuma ya zo ne bayan kwashe kwanaki 12 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen biyu tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hari na farko a ranar 13 ga watan Yuni.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. Shugaban Gabon Brice Oligui Nguema ya kai ziyarar aiki Najeriya, inda ya yi ganawar sirri da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaban na Gabon ya bayyana godiya game da gudunmawar da ya ce Najeriya ta baiwa ƙasar sa ƙoƙarin mayar da mulki hannun farar hula. Sun kuma tattauna kan batutuwa da suka shafi dangantakar ƙasashen biyu ta fuskoki daban-daban. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Ziyarar da shugaban ƙasar Gabon Brice Oligui Nguema ya kawo wa takwaran aikinsa na Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu, ta haɗa da wani taron sirri na musamman wanda aka yi a tsakanin shugabannin biyu. Bayanan da aka kalato dai sun nuna cewa shugabannin ƙasashen biyu sun tattauna kan batutuwan da suka shafi ƙarfafa hulɗar diflomasiya da haɗin kai ta fuskar tattalin arziki. Daga bisani kuma shugaban ƙasar ta Gabon ya yi ƙarin bayani ga manema labarai a fadar gwamnatin Najeriya.
Déjà merci et pour vous dire mon ambition de venir ici au Nigeria pour cette visite d'amitié de travail.
Da farko dai, dalilin wannan ziyara tamu nan fadar gwamnatin Najeriya shine mu gana da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don yi masa godiya game da taimakon da ya yi mana a lokacin gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar Gabon.
Shugaban na ƙasar Gabon ya kuma bayar da tabbaci cewa al'amuran ƙasarsa na ci gaba da inganta, kuma ya nemi ƙarin shigar kamfanonin Najeriya ƙasar tasa.
Les affaires au Gabon en ce moment, ça marche. Et comme j'ai échangé avec mon homologue, nous sommes pour la coopération sud-sud.
A yanzu dai al'amura na gudana da kyau a ƙasar Gabon, kuma kamar yadda na shaidawa shugaba Bola Ahmed Tinubu, manufarmu ta kyautata dangantaka da taimakon juna tsakanin ƙasashe masu tasowa. Mun kuma yi amanna cewa abu ne da zai yi kyau kamfanonin Najeriya su je su yi aiki kuma su saka jari a fagen albarkatun mai da sauran ma'adinai, saboda al'amura suna daidaita a ƙasar Gabon.
A jiya Juma'a ne dai shugaban na ƙasar Gabon ya kawo wannan ziyara Najeriya, wadda masana harkokin diplomasiya ke ganin ta ƙara buɗe wani sabon shafi ta fuskar kyautata dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To, masana lamuran tsaro sun bayyana cewa kashi 70 cikin 100 na hararen da ƙungiyar IS ke kaiwa a duniya yanzu tana kai su ne a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Hakan na faruwa ne bayan da ƙungiyar ta fuskanci kuma baya a ƙasashen Gabas da Tsakiya da Afghanistan, inda ta samu asali, sakamakon gamayyar ƙasashen sun fatattaki mayakanta. Kungiyar ta IS mai alaƙa da Boko Haram da sauransu ta sha a ƙaddamar da munanan harare a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda galibinsu ta kai su ne kan sansanonin sojoji. Gagarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Yayin da aka cika shekara 11 da ƙaddamar da daular da ƙungiyar ta yi, a yanzu kusan kashi 90 cikin 100 na hare-haren da ƙungiyar ke ikirarin kaiwa a duniya tana kai su ne a nahiyar Afirka. Hare-haren da masana lamuran tsaro suka ce sun karu da kashi 70 cikin 100 a shekarar 2024 da ta gabata. Kungiyar na amfani da hare-haren da take ikirarin kaiwa daga reshen ta na Najeriya da tafkin Chadi da reshen yankin Sahel da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma na Mozambique da Somalia wajen yaɗa farfagandar ta. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne akan lamuran tsaro a nahiyar Afirka.
Ƙungiyar ISIS ba zuwa ta yi ta kafa wata ƙungiya sabuwa mai zaman kanta a Afirka ba. A'a, ƙungiyoyi ne waɗanda suke dama suna wanzuwa a waɗannan gurare suka mai da su ƙawayensu. Kamar kaga a ɓangaren tafkin Chad, ai Boko Haram ɗin ce dai da muka sani, su ne dai ƙungiyar ISIS ɗin ta zo ta mai da su ƙawarsu ta canza musu suna.
Haka ma ya faru a Sahel ɗin, haka ya faru a Congo, haka ya faru a Mozambique, haka ya faru a Somalia.
Barista, menene ma yasa waɗannan sauran ƙungiyoyin suke saurin amincewa da manufofi na ita wannan ƙungiya ta ISIS?
Dama ƙungiyoyi ne da suke da'awar cewa jihadi suke yi. To kuma sai suka ga Larabawa sun zo waɗanda ake gani kamar daga gurinsu addini ya zo, za su goya musu baya. Suna ganin in suka shiga irin wannan ƙungiyar za su samu yardar al'umma tun daga Larabawa ma sun yarda da su. Sannan a cikin irin ƙungiyoyin nan masu ilimin addini, musamman ilimin fiƙihu, 'yan kaɗan ne. 'Yan waɗanda suka ɗan yi karatu a cikin ISIS su dinga ba su fatawa akan abin da ya shafi fiƙihu, su kuma suna amfani da shi.
A wata 6 na farkon wannan shekara, reshen ƙungiyar na IS a yankin arewa maso gabashin Najeriya da kuma yankin tafkin Chadi sun kasance mafi tasiri a tsakanin dukkanin rassan ƙungiyar na duniya. Masanin tsaron ya bayyana abubuwan da suka sa ƙungiyar ke ƙara ƙarfi tare da ba da shawarar ɗaukar matakan kare lagonta.
Ita ƙungiyar ISIS lokacin da ta yi kafa abin da ta kira daula a Iraki da Siriya, ai akwai guraren da akwai man fetur ma. Saboda haka sun ɗebi kuɗi sosai a lokacin nan domin sun sayar da man fetur sosai. Yanzu misali sukan yi amfani da abin da ake kira cryptocurrency, wato wannan kuɗin na intanet. Sannan kuma a baya akwai 'yan Najeriya da aka kama a haɗaɗɗiyar Daular Laraba, wannan kuma kuɗi ake zuwa a danƙa musu, su kuma sai su kirawo wakilansu da ke Najeriya su ce mai suna wane zai zo ya karɓi kuɗi, ba tare da su masu canjin sun san cewa waɗannan wakilan Boko Haram suka bawa kuɗin ba. Suna aika aikan su ne a inda zaka ga cewa wato iyakoki ne, talauci ya yawa a gurin, babu alaƙa mai ƙarfi da gwamnati, ba sa maganin kansu a matsayin 'yan ƙasashen da suke. Kusan yanzu kashi 60 zuwa 70 ɗin duka hare-haren su na kowace shekara Afirka ne. Na farko dai in ka kula a Iraki da Siriya, ƙawance aka yi, ƙasashe daban-daban suka yi ta lugudan wuta, suka ci ƙarfin ƙungiyoyin sosai, ɗan kaɗan ne saura a cikinsu. To kuma daga nan sai a fara amfani da hanyoyi na ilmantar da mutane kada su shiga irin wannan ƙungiyoyi, ƙoƙarin samar wa mutane sana'a, a tabbatar da tsaron iyakoki domin a rage shigowar ƙwayoyi da mayaƙa zuwa ƙasashe, da kuma tabbatar da cewa an ƙarfafa alaƙar gwamnati da al'ummun da suke iyakoki.
A 'yan watannin nan dai misalan hakan sun fito karara, inda ƙungiyar ta yi kirarin kai irin waɗannan hare-hare a sansanonin soja a Najeriya tare da kashe da dama daga cikin sojojin da kuma yin awon gaba da makamansu, inda galibin lokuta hare-haren kan rutsa da fararen hula da basu je ba basu gani ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
A Najeriya da kuma Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 18. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Babban labarin a shafin intanet bbchausa.com din na cewa abinda ya sa Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa, in ji jam'iyyar APC. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya wanda maimaici ne.
Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani shirin na lafiya zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa kamar kullum Habiba Adamu. Gashi adam mace, sai dai kash mata da dama ne ke fama da cinyewar gashi da kuma sanko. Shin akwai mafita daga wannan matsala? Wannan ne batun da za mu fara tattauna a wannan makon. To sai ku biyo mu cikin shirin. Da zaran an ce sanko, abu da farko da ke zuwa zuciyar mutum shine ana magana akan namiji. Sai dai wannan matsala ba maza kaɗai ta shafa ba, har ma da mata. Cinyewar gashi daga goshi ko sanko a tsakiyar kai na daga cikin ire-iren matsalolin zubar gashi da mata ke fama da su a faɗin duniya. Kuma wannan matsala ce da mata da dama ke ɓoyewa domin sun ɗauke ta a matsayin wani abin kunya. Yayin da su ma al'umma ke taimakawa wajen tsangwama da camfe-camfe kan masu fama da wannan matsala wacce take daga Allah. To ƙungiyar likitocin fata ta Amurka, wadda ta ƙunshi likitocin fata na ƙasar da kuma na ƙasar Canada, wato AAD, ta ce miliyoyin mata a duniya na fuskantar matsalar raguwar cikar gashi da kuma cinyewar gashi daga gefen kunne. Haka zalika matsalar samun sanko a tsakar kai Da ke damun wasu mata ta fi yawa ne a tsakanin mata baƙaƙen fata da kuma 'yan asalin Afirka. Sai dai ta ƙara da cewa matsalar sanƙo matsala ce da kuma ta shafi maza ba tare da bambancin launin fata ba ko asali. A cewarta, zubar gashi kan shafi mata da maza, kuma wasu nau'ukan kan shafi wasu sassa na jiki baya ga kai, wato kamar su gira da gemu da gashin ido da gashin hanci da gashin hammata da ma duk inda gashi ke fitowa a jikin mutum. Ƙungiyar ta ƙara da cewa zubewar gashi a irin waɗannan sassa na jiki na faruwa ne kawai ba tare da wasu alamu ba ko ƙuraje. Haka zalika, nau'in zubewar gashin da ke faruwa kamar an aske wurin a kewaye kamar kwabo yakan shafi faratan mutum, inda a wasu lokutan sukan yi ja ko farce kamar ya rabu gida biyu. Sai dai ana samun yanayin da wannan cuta kan kai mai fama da ita ya rasa gashi kusan ko'ina a faɗin kai. Wani binciken da ƙungiyar ta ce an yi ya nuna cewa matsalar sanko ta fi kamari a lokacin sanyi, lokacin da zubewar gashi ke karuwa. To masu iya magana dai na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Don haka kan wannan batu na zubewar gashi ya sa na tuntuɓi wata mata mai fama da wannan matsala ta wayar tarho. Safiya mai shekara 39 wadda ke zaune a jihar Kaduna, Najeriya, ta bayyana mini yadda wannan matsala ta shafe ta.
Ina da matsalar da ta shafi zubewar gashi, ba zan iya faɗan kaman ga shekarun da ya fara ba. Don kaman ya daɗe, ina yarinya ina da gashi sosai, amma tsakiyar bai kai sauran tsawon gurin ba. Wanda kuma yanzu haka shine ya cinye gaba ɗaya, sai abin da ba za a rasa ba. So amma kafin nan a hankali a hankali ya riƙa karyewa, sai kuma gaba ɗaya tsawon gashin duka kan ya ragu. So duk sanda nake da ciki gashina yana ƙaruwa sosai. So wani ciki da ne na ƙarshe haka sai gashin gaba ɗaya ya lalace, sai na zaci ko ciki ne ko kuma kamar magungunan tsarin iyali da ake faɗa. So kuma akan ce relaxer, kamar man shampoo da ake shafawa, yana karya gashi. So ni dai bana amfani da wannan. To sai na yi tunanin ya kamata in bayan na haihu gashin ya ci gaba da lalacewa in ga likita. So bayan na haihu da sati 6 sai na je na ga likitan fata. Babban likitan fata ne, amma ba a asibitin gwamnati na je na gan shi ba, asibitin shi na je na gan shi. Da na buɗe mai kai na nuna mai ne mai 'yan bayanai kaɗan ya gani, sai ce to da yake na ga kaman ke 'yar boko ce, zan rubuta miki sunan larura a takarda, sai ki je ki duba ki bincike a kai. Sai na ce to, bai min wani dogon bayani ba. Aka ya bani magunguna guda biyu, da na fesawa haka da na shafawa. Na karɓa na tafi gida, kuma sai na ga kaman an caje ni kuɗi mai yawa, sai na tunanin ƙila dan kaman asibitin shi ne. Da na tafi gida na samu nutsuwa na duba ciwon, sai na ga ashe babban larura ce. Wato kamar ana kiran shi alopecia, kuma ni na tsakiya ne ya same ni. Alopecia yana nufin kamar zubewar gashin jiki. Kuma yakan kasance ko gado ko kuma ciwon da ake kira kaman autoimmune disease, wato garkuwar jikinka ne zai dinga kaiwa kanka, zai kai maka farmaki, sai ya toshe abin da ake kira follicles, ramukan gashi. To shine dalilin da yasa sai ki ga mace ta samu kaman sanƙo haka a kanta. Wasu suna samun guri-guri kaman faci-faci, wasu kuma tsakiya, kaman nawa tsakiya ne.
To ke zubewar gashin ta shafe ki ne kawai a kai ko kuwa a'a akwai wasu sauran sassan jikinki da kike fuskantar wannan matsala?
A'a, gashin sassan jikina duk yadda yake da yana fitowa, na kai ne kuma kan ma ba ko ina ba, tsakiya. Akwai wanda kuma suna su faci faci yake, ni dai a tsakiya kawai ya tsaya. Sai ko ɗan gaba kaɗan da ya sanƙo kaɗan, ba mai yawa ba.
To ya kika ji lokacin da kika fahimci cewa wannan matsala ta zubar gashi ce take damunki?
To ni ban damu ba saboda ina ganin kamar akwai kayan shafe-shafe da zai gyara min gashin. Sai bayan da na karanta sosai sai na fahimci ashe larura ce da ba ta da sauƙin magani ko kuma ma waraka ta daɗi.
To tun da fari akwai wasu alamomi da kike ji, watakila ko ƙaiƙayi ko wani abu da yake nuna miki cewa matsalar tana ci gaba ne ko kuwa?
Eh, nakan ji ƙaiƙayi tun da can ma da na ce miki gashina na tsakiya bai kai na sauran gurin tsawo ba, nakan ji ƙaiƙayi. Kuma sannan idan na ci abu mai yaji nakan ji gurin kamar yana ɗan tickling haka, yana tsunguli.
To amma al'adar Bahaushe, kuma ganin cewa ke Bahaushiya ce kuma musulma, mata na rufe kai idan suka fita waje. So a cikin gida fa kikan buɗe kai duk da wannan larurar?
Eh, nakan buɗe, da yake tsakiya ne ya cinye kuma har yanzu da sauran gashin. So gaba da gefe duk yana rufewa. Nakan yi kitso ma, amma kawai in na kitso za a ga tsakiya dai yana ƙyalli haka. Ina buɗe kaina sosai a gida, kuma nakan je gurin wanke gashi haka na jama'a.
Nakan buɗe a nan ma bana jin komai, duk da dai wasu zaki ga suna magana su ce, "A'a, me ya faru haka? Me ya same ki?" Su ta tambaya, wasu ma sai su kawo nasu kamar shawarwarin ko su ce ga dalilin da ya kawo haka.
To shin akwai wani abu da ya taɓa faruwa kamar na ban dariya ko kuma na wanda ya baki haushi da ya shafi wannan matsala take ta zubewar gashi da zaki iya tunawa?
Eh, kamar an taɓa turan mu wani bidiyo wata tana da irin wannan haka a bus, ta sa hula, hular sanyi, sai wani ya suka cire mata haka aka dinga dariya, sai na ji ban ji daɗi ba. Sannan kuma kamar yadda na gaya miki, idan na je salon ni bana ciwon, ba wai ya dame ni ba, amma yadda wasu zaki ga sun ce, "La la la la, wannan ai iska ce, wannan ai kaza ne, ki amfani da kaza," so sai in ga kawai ni ban ji daɗin abun ba.
To kin ce kin ga likita, bayan kin ga likita an baki magani, shin matsalar ta tsaya ne ko kuwa ta ci gaba?
Ai bata tsaya ba, da ya bani maganin ya ce zan ci gaba da amfani da shi ne, kuma da na karanta kamar yadda na gaya miki na ga larura ce mai tsawon abin nan, maganin ta kamar ya zama ko kai haƙuri ko kuma ya zama kashi 2 zuwa 3. Kin ga kamar da farko za a iya maka dashen gashi ko kuma za a dinga maka allura a tsakiyar kan. To amma ba wannan ba ne matsalar. Kamar samun magungunan da kuma sauƙin su, babu sauƙi. Dan a lokacin na yi niyyar in ci gaba da siyan maganin amma ba na samu, ko a gurin shi da na koma babu. Duk manya-manyan kemis in ka je babu, sai dai ka yi oda ko ka aika Legas. Kuma yana ɗan da kuɗi haka, sannan ba wani ci gaba za ka gani sosai ba, kawai sai na watsar da yi.
To shin kamar a cikin mahaifanki akwai wadda yake da wannan ko take da wannan larura?
Gaskiya babu, amma na lura ita ma mahaifiyata tsakiyar kanta ba shi da tsaho kamar na sauran guraren haka.
To ganin kin ce kin fara fahimtar cewa kina da wannan larura tun kafin ki aure, tun kina yarinya.
Eh.
Shin lokacin da kika yi aure ya mijinki ya ji da ya ga wannan matsala taki ta sanko a tsakiyarka?
Ai kamar yadda na gaya miki ina da gashi sosai, ko yanzu gefe da gefe akwai tsaho, idan na haɗa na dunƙule ba ma a gani. Amma na taɓa nuna mai na ce kaga kaman gashi na nan yana abin nan, ko sai ya nuna min kaman wai irin hidima ce ko abin da ake kira stress ne yake janyo haka. Amma da lokaci ya gaba sai duka mu muka fahimci cewa larura ce da ya kamata a nemi magani.
To yaran ki fa, akwai wanda ya taba gani kuma ya suka ji?
Eh, suna gani suna tsokana ta, wani lokacin ma na kan ce da yake dai maza ne, zo ku taya ni tsifar kai. Ƙaramin sai ya dinga cewa kwalkwal ɗin mama.
Ganin an yi maganan kwalkwal, kin taba tunanin ki aske kanki ki talkwabo?
A'a, ban taɓa tunanin in yi ba saboda gaskiya zai rage min kaman kima ko kyau, kuma sannan kin ga yanayin addinin mu ba a so mace ta yi aski. Gashi kuma ba dama ka ce ko bari ka yi askin daga baya ka sa irin gashin nan da kaman 'yan wasu ɓangaren suke sawa, wanda shi ya rage musu raɗaɗin abun. To gaskiya bana tunanin zan yi, sai dai akwai abin da ake kira kamar murɗewar gashi ɗin nan, dreadlocks, to shi nakan yi sha'awa kamar in yi ko tunda akwai gashi a gaba zai iya rufe tsakiya.
To game da ƙawayen ki fa waɗanda suka san kina da wannan larura, shin ya suka karɓa abin?
Kawai shawarwari suke ban, kin gwada kaza ko ki yi kaza, sai in ce musu eh, ga abin da na gwada gashi, amma dai bai wani shafi ko alaƙar mu ba. Kuma ni nakan so na ji ma wani ina yawan maganar sa a ko ina dan in wayar da mutane a gane cewa akwai larurar nan, ba wai kamar yadda ake faɗa ba, dan kin san mutanen mu wasu sai a rinka cewa aljani ne ya maka aski ko a ce jifa ne, to kuma larura ce da akwai ta sosai, babu isasshen ilimi ne a kai, sai yanzu ne muke fahimta, dan ko ni ma sai da na samu larurar na san ma da ita. Sai dai kawai duk mai larurar nan ya je ya ga likita dan a tabbatar wanne ne, kuma in zai iya shan maganin ya gwada, tunda kaman kwalliya ne gashi a jikin mace. Sannan yana da kyau haka likitoci da kuma ƙungiyoyi a samu a yi wani abu a kai, a buɗe kaman gurare a manyan asibitin gwamnati da za a rinƙa taimaka larurar nan. Kuma magani ya zo da sauƙi, kamar yadda na gaya miki maganin yana ɗan da tsada na fesawar ko kuma allurar da ake yi, kuma ba wai 100% ba ne za ka samu a waraka. Sai dai in dashe za ka yi, dashe kuma yana tsada, kuma ba ma ko ina ake yi ba a Najeriya. Na san dai ana yi a Legas, sai kuma da aka fara yi kwanan nan a Abuja, kuma ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wanda yake da wannan larurar kada ya damu, kada ya ji kunya, ba shi kaɗai yake da shi ba, akwai wanda ma gaba ɗaya jikinsu ba su da gashi har gashin gira, duk larurar ce, kuma ciwo ne na rashin lafiya, ba kamar yadda ake tunanin ko iska ko jifa ba ne. Kuma yana da kyau a ƙungiyance haka a haɗa kamar society na irin masu larurar nan don a wayar da kai masu shiga damuwa su daina.
Shawarar Malama Safiya kenan ga matan da ke da matsala irin tata ta zubewar gashi. A nan shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai da sa'aya.
Domin sake sauraron shirin da yau, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com ko ku rubuta kiwon lafiyar mata BBC a shafin intanet na Google, inda zai fito muku da batutuwa da dama da muka tattauna a baya. Haka kuma za ku iya aiko da tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Instagram daga nan sashen Hausa na BBC. Ni Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya.
To madalla, an gaida Habiba Adamu da filin lafiya zinariya.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla wato Hikayata ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za ne ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa. Sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baku ba. To da fatan masu sauraro za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga ciki akwai me yasa yawanci shugabannin jam'iyyu a Najeriya ke sauka ba girma ba arziki. Sannan akwai yadda ƙungiyar IS ta mayar da hankalinta kan Afirka. Sannan APC ta yi bayani kan abin da ya sa Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa. Kuna iya zuwa shafin namu domin ku samu ƙarin bayani. Akwai Tinubu zai je ziyara yankin Caribbean da taron BRICS a Brazil. Sannan miliyoyin yara na cikin barazana saboda kin yarda da rigakafi a duniya. Ko Tinubu ya samu nasarar sulhunta Wike da Fubara? Kuna iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani a wannan makala da muka wallafa. Sannan akwai yadda Iran ta riƙe wato ta riƙa kashe waɗanda take zargi da yi wa Isra'ila leƙen asiri tun bayan barkewar yaƙi. Akwai kuma labaran wasanni, jadawalin zagayen 'yan 16 na Club World Cup. Kuna iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani. Akwai Arsenal da Tottenham na gogayya kan Eze, Spurs ta yi wa Romero farashi. Tsakanin Turai da kudancin Amurka, wa ya fi ƙwarewa a taka leda? Amsar wannan tambaya tana nan idan kuka je shafinmu na bbchausa.com a ɓangaren wasanni za ku samu ƙarin bayani. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Aisha Sharif Baffa wadda ta tsara shi, sai kuma Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.